الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
وترى الشمس إذا دلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه.
To Allah madaukakin sarki yake cewa wa tara shamsa, kana ganin rana, idza dala'at, yayin da ta leko, tazawaru sai ta karkace, bi ta shadidi, ka karanta tazawar ɗin nan da shadda wata kabibi ko ka cire yaddan aita mili, tana karkacewa an kafihim gabarin kogonsu, za ta lemi sai ta yi ɓangaren kudu, shine nahiyatu, ta yi ɓangaren kudu. Wai za gara baɗi yayin da ta faɗi za ta bi ta ƙarƙashin ƙasa, ta ƙariruhun sai ta karkace, za ta shimali ta yi ɓangaren arewa, ta turkuhum sai ta bar su, wata ta jawo anhum ta ƙetara su, fala tusibuhum albatat, ba za su ji raɗaɗin zafin rana bare ta tada su. Wa'annan mutane waliyai ne na Allah, saboda darajarsu su ba annaba ba ne, amma waliyai ne. Amma dan rana ta fito sai Allah ya ce da ranan ki kudu, daidai ta zo kogon sai ta yi kudu, sai ta yi kudu, ta kewaya, zafin ba za su ji ba. Kuma idan za ta fado za ta kewaya ta ƙarƙashin ƙasa, sai ta ce ta bi ta arewa, tana arewa, tana arewa, da haka za ta kewaye duniyan. Wa'annan dai Allah ya kare su. To hikimar da yake cikin wannan ba wani abu ne, idan ka zama bawa ne na Allah, ga dai rana aikin Allah take yi, to amma ana mata umarni akan ta girmama wasu bayan Allah. Wayannan mutane kuma waliyai ne. Shine aya da ta fasara wannan, ya ce ala auliya Allah la khawfun alaihim.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To gaji aye duk masoya Allah ba abin da zai sa tsoro ko abin da zai sa taban zuciya, dan da ranar za ta biyo ta kansu zafin zai sa su farka. To Allah zai ɓoye da ranan ta nan, nan ma kai ranan ta nan. Wata hikima ce ta Ubangiji da Allah ya ɓoye a ƙarƙashin ayar. Shi na yake cewa ma kai aljanna babu ranan ma gaba ɗaya. Wannan Ashabul Kahfi ga ranan tana duniya, amma da Allah ya so girmama su to ba su yadda su ji ranan ba. To a wanda ya shiga aljannan a lahira sai Allah ya ce to ranan ma babu gaba ɗayan da an shiga aljannar. To saboda haka mi wa Allah godiya, duk wanda ya bi Allah duk tsanani zai zo da sauƙi, kuma duk sauƙi in ba na Allah ba ne to wannan sauƙin ba mai amfanarwa ba ne. An kafin za ta leme ne wai za ga raba ta garin a za ta shimali wa hum fi fajwati, su kuma suna cikin wannan farfajiya mutasi min alkabi wanda ya yalwatu yanaluhum barduriyo, amma suna jin kanhin iska wa nasimuha da jin daɗin kanhin iskan yana tayi, amma Allah bai da rana ya cutar da su ba. Zalika
ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Zalika lamazkurun, wancanan bayanin da muka ambata muku min ayatin Allah, wannan dai aya ce ta Allah, dalail qudratihi, dalilai ne wanda yake nuna ikon ubangiji. Wayannan da yake waliyai ne to an karkata musu rana, in za ta fada karkata, in za ta fito ta karkata, amma annabawa to ba haka ake musu, ranan ma mai da hi ake yi. Kuma sai na rasulullahi ne har gudu ake sa ranan. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai ba da labarin fatake da za a zo daga da labarin Baitul Muqaddas, to ranan za ta fita fataken ba su zo ba. Sai Allah ya ce ya rasulullah yayi magana rana karki fito, sai da aka tsare ranan awa ɗaya bata fito ba. Eh, saboda annabi yayi magana, so ake wannan fitan ranan ya zama gaskata maganan annabi. Ran da za a yi yaƙi kuma wato dangane da sahabban annabi, daidai la'asar ne ake yaƙin. To daidai la'asar ɗin annabi zai iya gama da wannan kafirai ba. Sai Allah ya ce da ranan ta tsaya a la'asar ɗin sai ya Rasulullah ya gama kai kafiran nan gaba ɗaya. Sai da aka tsare ta wajen awa guda, sai da aka gama yin yaƙin da gaba kuma ranan ta je ta faɗi. Akwai ran da sai da na Ali bai yi la'asar ba, annabi yana kwance akan cinyansa, annabi yana barka ya ce Ali ka yi la'asar? Ya ce Rasulullah ban yi ba.
Sai ce ke rana ki komo, Ali bai yi la'asar ba, ki komo ki tsaya daidai la'asar. Da annabi ya nuna hannu sai da ranar ta dawo daidai la'asar.
Allahu akbar.
Aka ce to Ali ta yi kai la'asar, da sai da na Ali la'asar yake nan. Daga nan kuma aka ce to komo ki je ki faɗi. Kaga aka mai da ranar sannan ta koma ta faɗi. Kuma lokacin da yake yaro sai na Rasulullahi in ya kaɗa hannunsa haka wata an kudu yake, inda hannun ya haka watan zai yi, inda ya haka hannun watan zai yi, to da haka dai. To wannan da kaga waliyan nan su ma sun samu damar da rana tana kewaye su, dama mu'ujiza ɗin sunan Muhammadu ɗin idan an buga ya sunan zai kawo maka 314 adadin sunan. To 313 nan ana aka samu mu'ujizan annabawa mursalai 313. Wannan guda ɗaya da rage na ragowar sunan Muhammadu, to ita ce Allah ya juye da ya zama karama ya ba waliyai. Duk wannan abin da ranar take karama ne a waliyai, amma annabawa mu'ujiza ne. To kun gani, kuma duk kuma an kuka ji tsoron Allah, to waliyan ne yanzu ma duk wanda ya ji tsoron Allah wani ba ranar ne ba zai fito masa ba, a'a zai fito amma baya jin zafin rana. Wani a karamarsa da ranar kamar 12 rana, amma ya taka yi baya jin zafi. To kaji duk kuma da irin yanayin sabanin karama. Wani kuma a zamanin san ya fito duk duniyan da rana, amma yi dai a sama baya jin rana. Allah ya sa mala'ika ya tare tsakaninsa da rana, shi kaɗai ne ba zai ji ba, amma duk kuna gumi, shi kuma ka kula wani mutumin sanyi yake. To duk dai wannan karama ce ta waliya. Da kuna karanta Jami'ar Karamatul Auliyai, to za ku ga waliyan yadda Allah yake musu karamomi daban-daban. To Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu albarkacin su. Wa hum bi
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
To dalilin da yasa aka zo da wannan aya, ka san a zamanin wancan sarki na Daƙyanusa, bayan ya rasu, to kaga wanda suka mallaki birnin sarakuna ne guda biyu. Wasu sun yadda za a yi tayin kiyama, wasu suna saɓani ba za a yi tayin kiyama ba. Sai aka zo da wa'annan mutane, Allah ya tada su, aka tabbatar da lalle duk wanda ya mutu Allah zai tada shi. To tunda mutane Ashabul Kahfi sun zama dalili, to sai Allah ya kafa hujja da su, ya ce man yahdillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi da tada mutanen nan na Ashabul Kahfi yayi imani, fa huwa al-muhtadi, to wannan shi ya shirya. Wa man yudlil, bayan an tada mutanen nan bayan sun yi shekara 313 daga Allah ya tada su, kuma ka iya yarda ka ce wani dabo ne, to falan tajid lahu waliyan, wannan ba zai samu wani majibanci ba, murshidan, wanda zai shirye da su.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Wa ta'zibuhum law ra'aytu, da zaka lega ka gansu su Ashabul Kahfi aiqazan, zaka ce idanun su biyu, mun tabihina, za ka gani a farke suke. Menene dalili? Li anna ayunuhum mun fata hadin, idanun sabu ɗaya yake. Jam'i ne na yaqazu bi qasar laqab wa hum ruqudan. Allah ya ce amma fa barci suke. Yanamu jam'un raqidan, jam'i ne. Eh, a zahiri zaka ce idanun sa buɗe kamar idan su biyu, to amma kuma barci suke yi. To menene hikima da Allah ya bar idanunsa a buɗe kuma suke barci? Aka ce isufa ce ta mutuwa. Ai ko mutum ne, mutum dai ba a rinka idan ba za a ga idan a buɗe yake. Wannan barcin ya fi ƙarfin barci, barci ne mai kama da mutuwa, ya sa idan ya buɗe. Idan ka ga ana rufe barci, ai ƙaramin barci ne. To wannan sai ga ana yin sa da ido rufe. Wa hum ruqudun, amma Allah ya ce a su din barci suke yi. Kaji dalili. Wani qallibuhum.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Wani qallibuhum ɗin nan mujazi ne. Allah ya ce muna juya su, haƙiƙanin mai juya sun Allah ne, amma ba shi ne yake juya su, mala'iku aka wakilta. Kowane mutum ɗaya yana da mala'ika biyu, ɗaya mala'ikan ya juya mutum ɗaya nan, ɗaya mala'ikan ma ya juya ɗaya nan. To kaga aikin Allah ne yake yi, amma haƙiƙani Allah ne, amma wanda aka wakilta suke juya su ɗin mala'iku ne. Kowane mutum ɗaya yana da mala'ika guda biyu wanda yake juya idan kar gara ta ci jikin, ko kar wani tsutsa ya zo ya shige su, ko kuma kar wani ƙuda ko wani sauro ya zo ya cije su. Duk ba wannan mala'ikun aikin su kenan. A wannan iya adadin zaman sauro baya cizon su, ƙuda baya zama a kansu, kiyahi baya hawa kansu, cinnaka ba zai cije su ba, kunama ba zai cije su ba, haka maciji. To an sa wannan mala'iku su dinga gadon su daga nan har tayin kiyama. Kuma idan ya daɗe ya daɗe suka yi kamar shekara 2 a kwance, to sai ɗaya mala'ikan ya juya, kar kuma ƙasa ma ta ci jikin, saboda in mutum ya daɗe ya daɗe a jikin ƙasa za ta ce. To wannan kuma juya sun da ake yi daraja ne. Mu kuma na yanzu ba ma in ba juya ba ma akwai irin wannan da yawa. Dan dai mutum ya ji tsoron Allah ya mutu, Akan gaskiya, to gaskiya daga nan zuwa shekara 100 ƙasa ba za ta ci jikinsa ba. Duk wali wanda ya ji tsoron Allah shine kwana aikin kwalta ko wani ana wani abu, sai gan an tono mutum yadda aka binne ya haka za a gan shi. Mu al'umman sayyidina Rasulullahi, su wancan sai an juya su, mu ba juyawa ma ba za ta iya tasiri ba gare mu. Idan kuma mutum baya so ko ba wali ba ne ya zama walin ƙarfi ƙarfi, to kuma sai mutum ya dinga wurin albarru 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 albarru, yau kai 100, gobe kai 100, jibi kai 100, gata kai 100, inda ka je sati kana albarru, to Allah ya da an binne ka ƙasa ba zai ci jikinka ba. Eh, in kun duba Natul Bidaya za ku tadda wannan a cikin sunayen Allah 100 ba ɗaya. Duk wanda yake wurin albarru albarru 100 a Natul Bidaya fa, ba kowane littafi ba. To inda mutum ya je sati yana yi, to yadda aka binne ka haka har tayin kiyama ƙasa ba zai iya taɓa jikinka ba. Wannan kuma roƙon Allah kai ya yarda. Akwai wanda kuma ba Allah ya roƙa ba, saboda kuma karama sai Allah ya musu haka. An binne sai ka gani ran da kuka zo binne gaba ɗaya lakafanin wannan duk gayi ya huda shi. Dan gayin tsira yake, yana tsira, yana tsira, yana tsira. Wanda kuka binne ne, amma da zai iya kara a ka binne ba za ka iya gane ba, ko da ka san shi din ne. Saboda an buɗe fuskan duk wannan inda ka ba fuskan nan duk gayi ne zai tsiro. Eh, gayi ne zai tsiro, kuma sannan hannun da lakafanin duk ta lakafanin gayin zai huda, wanda bai huda ba yana nan nadewa, yana nan nadewa, yana kwanciya a jikinsa. To kaji dalili. Kuma shahidai ma haka ne, abin nan jini ba, abin nan ƙasa baya cin shahidai. Annabawa ƙasa baya cin jikinsu. Malami wanda ya ji tsoron Allah ya tsaya da gaskiya, to gaskiya ƙasa ba za ta ji jikinsa ba. Makarancin Ƙur'ani wanda ya aiki da Alƙur'ani ya tsaya bil haƙƙi da gaskiya, to ƙasa ba ta cin jikinsa. Dan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi yana yaro, wani sahabi yau babansa bulala 40. A sahaban ne ɗaya zane ɗaya 40, to yana yaro. Ana nana nan da ya girma shikenan a zamanin ya samu halibanci ma ya ce, to ai wani ya zane babana a kabari, shi wannan nan kuma ya ba Allah, shi ma ya ba Allah, saboda haka ni ba zan yadda ba, kar ya shiga aljanna ya kwari ubana. Shi wanda ya doka dan aljanna zai shiga, shi ma wanda aka dokan aljanna zai shiga. Ce aje a tone kabarin. Aka je aka tone wannan sabon da ya daki baban nasa, aka fito da shi. Bayan an binne shi da shekara 40 aka fito da shi. Ya ce masa dori na 40 ɗin, ya ce in ma aljannan za su shiga ni hankali na ya fi kwanciya. Ai idan an zane shi jini ne yake fita a jikin. In an masa dori nan wannan to fatan ya faye jini ne yake fita a jikin hi mace can. Da gama zane ya ce to yayi nan gaba kuma in aljannan za su je masu je can su shiga. Kana ji ya kwari babana ya shiga. Kai ne yaya za ka yi? An gwara ka bari ta mutanen ne na da kala kala ne. Allah ya ganar da mutum, amma ba wannan ne mu hikimar da ya dame mu ba. Mu abin da muke tunani a ciki ga shekara 40 an tono mutum kamar yau aka binne shi ne ma Qur'ani ya ce wala tahsibanna allazina qutilu.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
To kaji duk shahidi in dai shahidi ne mutu ƙasa ba zai ci namansa ba. To wayannan da kuka ga ana juya su wani kallibuhum zata lemini wa zata shimali. To mu al'umman sayyidina Rasulullahi in ka mutu ba ma sai an juya ka ba, a'a ita ƙasan kurin za a ce kar ta yi tasiri a jikinka, shikenan ba za ta yi tasiri a jikinka ba. To Allah ya ce wayannan muna juya su zatul yamini ɓangaren dama wa zatul shimali da ɓangaren hagu, Allah ya ce duk muna juya jikinsu. Amma Allah ya ce ai liyan la ta'kulul ardu, kada ƙasa ta ci naman su. Wa qalbuhum, amma yi karan nasu ba sidan zira'ai ya shimfida kafafunsa na gaba ya dai hannayensa bil wasidi a wannan kogon, shine wasidi binal ka'abi farfajiyan kogon. Wa kanu idza in qalabu, yayin da mutanen suka juya, in qalaba huwa muslimi, shi ma karan sai ya juya. Fi nawmi, in suna barci karan yana barci, wal yaqazati, in suna farke karen yana farke. Anan ne ma Imam Abu Hanifa ya magana ya ce to jama'a mu kula da mu yi koyi da kare a guri huɗu ko biyar, dan akwai gurare guda huɗu ko biyar malamai sun ce a nan kare malamin ka ne. Na farko ka yi koyi da yi wajen karanta barci. Duk mutumin da yake da ƙoƙari inda ana so da ya samu rahin barci to haka ce kare ya isa, shi baya barci mai yawa. To kaga wanda baya tsoron ma zai ga aljanna baya barci da yawa, kai ma mutum ka yi koyi da kare wajen karanta barci. Na biyu kuma Imam Abu Hanifa ya ce to wajen yunwa ma mu yi koyi da kare. Almajiri malami mai neman ilimi ya yi koyi da kare ba za ka taba jin ya koshi ba.
Amma dai kuma kullum yana wadace. Nan ma sai kun ga dama za ku baya, wata ran kun baya ya zo ya ci, wata ma wani yana ci ya kore yi dai, duk kullum da yunwa, amma dai ana nan a yadda ake. To a muridi kada ya ce sai ya koyi, a nan ya yi koyi da kare. Na uku kuma ladabinka aka ce ya zama irin na kare, don yi kare idan mai ya kama ya masa duka gobe za ga ya zo gurin. To ka almajiri muridi ya zama haka aka ce. Don sau da yawa kare ba za ka taba jin mai dan ya daki kare ya baya kaya ce kare ya yi fushi ba, baya yi. Dan abin da ya zo a Ruhul Bayani, wata rana wani mutum yana jin haushin wani, shikenan mutumin yana da karensa, yana kallo mutumin nan yana dukan mutumin nan, yana dukan mutumin nan, ya kai yi saboda kar mutane su sani sai je jefa a rijiya. Karen yana kallo, to duk gidan da karen gari ya waye, in karen ya zo sai ya yi wa wannan wanda ya kai uban gidan nasa hauhi, wow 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 wow, in ya maza hauhi kuma sai ya je rijiyan yana kada jela, yana tona, sai a ce rijiyan nan ba ruwa ba, ba komai ba, amma wannan karen yana tona gun rijiyan nan a kona abu. Wane wane da aka nema a gane cewa he mutumin nan ne ya mutu, wancan da yake masa hauhi kuma a karen aka gane cewa wannan ne ya kai. In ya zo ƙofar gidan wannan ya hauhi, ko sai ya je rijiyan yana kada jela yana tona gurin. To a nan aka gane wancan hima aka kama aka yi da aka jefa yi a rijiyan, shikenan karen ya daina haushi. To ka ji dalili. To saboda haka wajen ladabi ma mutum ya ladabi irin na kare, yi kare dan ka doke yi baya guduwa. Kuma in mai yi zai shiga wuta, gaskiya kare sai ya shiga wuta. Sai dai kuku ana yi ga amma dai mai karen zai shiga wuta, to shi ma zai shiga. Abubuwa ne ba sai da ya kawo bayani daban-daban wajen bakwai. Ya ce duk mutum ya riƙe wannan ya yi koyi da kare a lahira zai amfane shi. To amma ƙarshe karen Ashabul Kahfi shi zai shiga aljanna, sai dai ba a suran karen ba, duk za a mai da suran ragon nan na Annabi Isma'ila da wannan sura kuma duk za a shigar da su aljanna. To me kake cewa kalbuhum?
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
To gaji shi wannan kare ya shimfida kafafunsa na gaba a wannan kogo yana zaune yana jiran su. Wannan shine karen da zai shiga aljanna. Kuma sai dai dalilai da muka gani, akwai wanda ma ya ga aljannan a dalilin kare. Karen zai shiga aljanna kuma a dalilin karen ma an shiga aljanna. Dan a zamanin Banin Isra'ilawa wani bawan Allah ya zo bakin rijiya, kamar yadda Buhari da Imam Muslim suka rawaci hadisi. Ya zo bakin rijiya ya duba ya duba ya ga babu guga, yana da kubi, ya cire kubinsa ya zira ya shiga rijiyan ya ebo ruwa a kubin ya fito. Da ya fito ruwan nan shi kenan sai ya bayan ya gama yan ruwan nan shi kenan sai ga kare yana lallage, ya ce Allah sarki, a he wannan mutumin abin da ya same ni ya samu karen nan, bari in gan ebo wa karen nan. Ya yi ga ebo wa karen ruwa ya bayi, sai Allah ya ce to mun ma gafara, kai ma dan aljanna ne. Kaga wannan ba aikin mutum ya yiga ba, ba dan ya ebo wa kansa ya yiga aljanna ba, a dalilin kare ya yiga aljanna. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ce Rasulullahi, ai dama akwai lada. Ya ce ai duk wani mai hanta danye, in dai abin yana da hanta danye bawa ya kyautata masa, to Allah ba zai barka ba, zai ma kyakkyawan sakayya. Wa kadhalika
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Law dalatu da zaka leka ka ga mabuta Ashabul Kahfin nan suna kwance, lawalaita min wallahi da zaka juya da gudu, wala mulita bi tashdidi wa takfifi min uruba, da mutum zai cika da tsoro, bi sukunin aini wa rumma ay manahum Allahu bir rakabi. Allah ya hana a ya hawa min dukuli ahadan alayhim, babu ɗaya da ake so ya ga gunsu. To me dalilin dan an leka din za a fita da gudu? Shi ko da mutum ya mutu, malamai sun ce wanda ya mutu ya zama gawa ma an gani baya guduwa. Me dalili? Aka ce a'a, wannan din abin da ya sa an gansa ake guduwa, ai darajar tasu ba ta mutuwa ba ce, su ba a raye suke ba, su ko ba a mace suke ba. Sun tara daraja biyu, sun tara mutuwar, sun tara rayuwar. Su rayayyu ne, kuma ka duba ta wani ƙaunin su matattu ne, kuma idan ka duba ta wani ƙaunin su ba matattu ba ne, kuma idan ka duba ta wani ɓangaren su ba rayayyu ba ne. Dole su tsoratar. Ai ba zai a banni ɗaya da macece ne an san macece ne sak, da rayayye ne an san rayayye ne. In ka ce rayu ne ma ka yi kuskure, dan yanayin barcin daidai yake da mutuwa. Idan ka ce matacce ne an yi kuskure, dan ba su mutu ba da ransu. To ya suke, rayayyu ne? A'a. Matattu ne? A'a. To ba rayayyu ba ne, rayayyu ne.
To ba matattu ba ne, matattu ne. Yaya suke? Wannan halin ne malamai suka ce da ya hiriya yawa shi yake kawo tsoron, kuma sannan ma akwai mala'ikun da suke tare da su. Na uku kuma Allah bai yarda a je inda suke ba, saboda haka yi ne wannan kurjinin Allah ya jefa musu. Malamai suka ce duk ba wannan ba ne, tsoron Allah nasu tsantsan ne yasa ake jin tsoron su kuɗin. Duk wanda ya ji tsoron Allah dole a ji tsoron su. To yi ne Allah ya ce lawai da latu ilaihim, da za ka lega ka gansu wallahi sai ka cika da tsoro. Me yasa? Sun ji tsoron Allah, dole ka ji tsoron su. Wala mulitu min ru'uba, kuma Allah zai cika ka da firgici da tsoro, duk abin da kake nufi Allah ba zai baka iko ba.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم.
Wa kazalika haka nan kama fa Allah bihim, kamar yadda muka aikata musu ma zakarna na abin da muka ambato. Allah ya ce ba asnahum, mu ne muka tashe su, ai kazana muka farkar da su, liyata sa'alu bainahum, domin su tambayi juna a tsakaninsu, ana halihim ga halinsu, wa muddati libsihim da muddar zamansu. Qala qa'ilun minhum, wani mai tambaya daga cikin su ya tambaye su, ne tamalika, ya ce kam labisum, zaman ku nawa ne a wannan gurin? Qalu suka ce labisna yawman, zaman mu wuni ne ɗaya, aw ba'ara yawmin, ko kuma shayin wuni, aw ne mai ma'anan bal ba'ara yawmin, li'annahum dakalu laka'ahu, domin sun yi ga kogon inda dulu shamsa, daidai lokacin da rana take hudowa, wa ba'asu, kuma Allah ya taye su inda gurubiya, daidai lokacin da rana take da faɗuwa. To kaga sun yi gada safe da yamma, wan in ka ɗauki cewa sun yi gada safe a lokacin da za aka taye su ranan yana ƙoƙarin faɗuwa, to in ka ce yauman wuni ɗaya ne suka yi, au ba'ara yawmin da aka faɗa, ko kuma bal ne, bal ba'ara yawmin ne, gayi ranan bata faɗa ba, ai bai kai wuni ɗaya ba ba. Yi mana in ka ji wuni ai tun da safe ne zuwa magarba. Wa ba'su inda gurubiya fazannu suke tsammani annahu guruba yawma dukuli, sun ɗauka faɗuwar ranan na ran da suka yi gane, sai Allah ya ce da su sun maƙalu.
قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
To yi wannan mai faɗi ɗaya ne a cikin su ya maganan nan, ya ce yau ne ko shayin wuni, to sauran gaba ɗaya suka kada baki, ƙalu suka faɗa mata wa fiƙi na fi zalika, suna masu ba da dace cikin wannan magana, suka ce rabbukumu, Ubangijinku alamu bima labistum, shine ba ya san zaman da kuka yi a nan. Fa ba so a hadakum, ku aiki ɗayanku bi wariqikum da wannan kuɗi na azurfa, bi sukunin rayuwa ƙasar ya aibi fidatikum da wannan azurfa taku, hazihi da ita wannan ilal madinati zuwa ga wannan birni, yuqalu ana kiranta innaha musammatu al'ana Dardos, a yanzu dai birnin ana kiransa da Dardos. Fal yanzur ya duba ayyuwa a zike da aman, in ya je waye ne yake da tsarkakakken abinci na halal, ay ayyu adamahul madinatu, wannan abinci ne a wannan birni na Dardos hillin abincin da yake na halal. Falyatikum ya zo muku bi rizqin minu da arziki daga gare shi, wal ya taladdab, amma wanda zai ga birnin fa ya buya, wala yuhiranna bikum ahadan, kar wani ya san cewa kun shiga wannan birni, sun ɗauka zamanin na daga yanusu ne.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم.
Innahum domin su ɗin nan in ya zaru alaikum, idan sun yi rinjaye a gare ku, sun gane ku, sun bayyana a gare ku, ya zaru ma'anansa wai ba bayyana ne haka ba. Yanzu misali a ƙaddare ɓarawo ne a nan garin ya shigo, idan an gane ɓarawo, wannan ganewar da aka yi ba ya zaharu ba ne. To amma idan a ce a tare, a tare, a tare, a tare, a tare, daga nan wub wani ya kama ka, to ya zaharu kenan. Yawa wannan shine fasaran ya zaharu don ku gane. Amma dan an ganka ba ya zaharu ba ne, ai za ka iya tsira. Amma lokacin da ana wur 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 wani ya danke ga ba za ku gudu ba, to wannan fassararsa ya zaharu. Al ya zaharu ma'ana wa algalabu ne. E in suka yi rinjaye suka fi ƙarfinka da ƙarfin tsiya za a gudu suka kama ka, to lamari ya ɓaci. Kana ɓuya, kar ka yi dabarar da za ka yi ga hannunsu, saboda lugogin yana rabuwa kala kala. Ai ya zaharu alaikum, idan suka yi rinjaye a kanku, Na cewa sun kama ku, to lalle lamari ya ɓaci, yarjumukum, za su jefe ku. To a nan kuma malaman balaga suka ce dukkaninsa amu ne mai ma'anan kas. E yazharu alaikum, ai wanda aka aika ɗaya ne, maimakon a ce yazharu alaika sai aka ce alaikum. In sun bayyana a gare ku, to kaga mutum ɗaya ne ayi aka aika ko biyu ne, to mutum ɗaya ne ai kansa za a bayyana. Sai malamai balaga suka ce to abin da ake nufi da wannan, ai idan an kama ɗayan wannan ai zai fallasa sauran, to ya zaharu kenan. Yawwa, shi ɗayan da aka kama zai nuna ina sauran suke gahi nan, to kaga ɗayan ya koma ya zama jama'a. To yarjumu kum, za su jefe ku gaba ɗaya, ya kutuluhum, su kai ku bin rajam wajen jifa, aw yu'idukum, ko su maishe ku fi mallati kuma a cikin addinin da kuke yi, su mai da ku addini na kafirci. Walan tuflihu a yayin da ku suka
ولن تفلحوا إذا أبدا.
to ai ko duk yayin da aka ce sun mai da ku, walan tu ba za ku rabota ba. Idan ai in uttum bi, in dai kun koma addinin su, idan awan abada har abadan abada, saboda abu ne wanda an rasa lahira baki ɗaya.
وكذلك آثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا.
Wa kazalika, haka nan, kama ba'athnahum, kama yadda muka tada mutane Ashabul Kahfi, a asarna, Allah ya ce muka tsinkaye alaihim a gare su, qaumuhum, mutanansu, wal mu'minuna, da mu'minai, liyalamu, domin sa ana sani, qaumuhum, mutanen nan nasu, annawa da Allah cewa alƙawari na Allah bilbazi na cewa lalle idan an mutu a lahira zai tada mutum, to haƙun gaskiya ne. Bi dariƙin ta wannan tabarki, anna laqadiru, kaga sarkin da yake da iko ila ina matihimul muddatu dawilatu, ya sa barci mudda mai tsawo, wai buqayim, ya wanzar da su ala halihim, ga halinsu, bila giza'an, babu kalaci, ƙadiran yana da iko ala ihya mauta, da ya raye da matattu. Wa anna sa'ata, kuma wannan ita ce cewa alaman anna sa'ata tayin kiyama, la raiba fiya, wannan babu kokonto a cikin sa, fiya daga cikin sa iz din ma'amulan ne na asarna, yayin da Allah ya ce ya tanaza'una, suke jayayya, almu'minuna wal kufaru, mu'mine da kafirai, bainahum, a tsakaninsu, amrahum, wannan alamarin su, ai amrahum, alamarin wa'annan samari, amral fatiyati fi bina ya hauli na cewa za a yi gini a gefen su. Faƙalu al-kufaru, su kafiran suka faɗa, ibnu alaihi ma, suka ce mi gini a gefensu na wato hasumiya, su gina dirihi ne wanda za su yi hasumiya, bunyanan gini, yasirun, wanda zai sitirce su baki ɗaya, rabuhumu, domin ubangijinsu, alama bihim, Allah ne masani da su. To wannan abin da malamai suka gano a nan, kaga abin da ya nuna cewa alƙawarin da Allah ya na tayin kiyama gaskiya ne. Kuma sarkin da ya zaunar da mutum ya sa ya yi barci ne shekara 300 bai ci ba bai sha ba, to yana da iko, ai yana da iko wanda ya mutu a tada hilanan lahira. To a wancan lokaci kenan, wayannan lokaci al'umman da suke wannan lokaci su sun samu wannan darajar ba tare da ma sai sun yi barci ba, a raye ma ba sa ci. Eh, akwai wanda a raye ba sa ci, sai dai sun zo cikin mutane suna ci domin kar mutanen su ce ba sa ci, kuma garin ibada ya zai musu illa. In ba haka ba, duk wanda ya karanci littafin itikaful a ruwa kaɗai ya yi shekara ɗaya, tuwo kaɗai ya ci, shekara na uku da ya zo bai ci tuwon ba, bai sha ruwan ba, kuma ya rayu haka. Mu al'umman sai na Rasulullahi, ko ba barcin, in dai tsoron Allah ya kai tsoron Allah, za a tadda wannan matsayin, ko ba sai da barci ba. Su ɗin ba zai yi ba sai da barcin ya zama ba za su ci ba, sai barcin ya kare da su sannan a ɗauke musu cin. Amma da ido da ido ne dole sai sun ci. Amma al'umma ne Muhammadu, ko ba barcin, ido da ido ma za a iya ɗauke musu cin, saboda Allah yana aro wasu, yana ba su baiwa irin nan mala'iku suna tasbih subhanallahi walhamdulillah, zai zama abincin har ila ma sha'a rabbuka. To wannan kuma daraja ne mu Allah ya wannan al'umma. Amma sai kuna karanta tarihin bayan Allah, to za ku ga irin waɗannan darajoji da Allah ya musu. Me kake cewa?
قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
To yi ne rabbuhum a'lamu bihim. Qala allazina galabu, waɗanda suka bayyana suka yi rinjaye ala amrihim, ga lamarin waɗannan samari, wa humul mu'minuna, su ne mu'minai, suka jalla na take zanna, wallahi za mu riƙe alaihim, ga gefen waɗannan mutane, masjidan, gurin ibada.
Yusalla fihi, wanda za mu dinga sallah. Wa fa'ala zalika, sun aikata wannan ala babul kabi, a ƙofar kogon. Sayaquluna.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم.
Sa da sannan ya ƙuluna, wasu suna faɗa a nan gida na duniya. Ala mutanazi'una, wanda suke jayayya fi adadin fitiyati, a adadin wa'annan samari, fi zamanin nabi, a zamanin annabi. Aw ya qulu ba'aruhum, ko shayinsu suna faɗa, hum su ɗin nan salasatan uku ne, rabi'uhum na hudun su kalbuhum shine karansu. Wa yaquluna.
ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب.
Wa yaquluna ba'aruhum, wasu na cewa kamsatun biyar ne, sadisuhum kalbuhum, karansu ne na shida. Wal qaulani, wannan zance guda biyu, li nasaran najrani, nasaran birnin Najran su ne suka yi wannan. Shine wani guri ne tsakanin Siriya da Yaman da Hijaz. Nasaran suna zaune a wannan guri, su ne suka yi wannan jayayya.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
To gaji kamsatin sadisuhum kalbuhum. E rujuman bil gaibi, amma duk dai wannan jiba ne ake gabin da yake ɓoye. Ai zannan fil gaibati, zato ne cikin fakuwa. Ayyum da zuwa huwa rajin ila qaulaini, amma za a dawo ga zantukan nan guda biyu ma'an baki da wa nasaba alal maf'ul lahu, an masa nasaba ga abin da yake maf'ulihi ne rujuman, ai li zannin zalika, saboda wannan zato da suke yi. Wa yaquluna sab'atun.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
Wa yaquluna almu'minuna, su mumune suka ce sab'atun, su bakwai ne, wa kalbuhum, wato wa saminuhum kalbuhum, karansihi ne na takwas ɗinsu. Aljumlatu, wannan jumla min almubtada ne, wa kabaruhu da labari, siffa ce sab'atan na bakwai, bi ziyadatul waw, da ƙarin waw aka gane. Wakila wani ƙaulin taƙidi ne, aw adallatu, ko adilla ce alalu suƙi sufa ga saduwa da sufa bil mausufi na abin da aka siffata. Wa wasu ba sai aka siffata mana al'awwalina na farko rujuman da jifa, duna salisu na ukun, amma ba a ce rujuman ba, dalilin ala annahu marra, alaman an yadda da ita, wa sahihun kuma ingantacce ne. Yanzu wannan shine magana na ƙarshe. Wancan da suka ce uku ne, huɗu ne, to nasara ne suka yi jayayya. Mu ne muka ce a'a, bakwai ne, Ashabul Kahfi bakwai ne, karan suhi ne na takwas. To wannan maganar a ƙarshe Allah bai ce da namun rujuman bilgaibi ba. Wannan dan Allah ya ce gaskiya ne. Idan ka saba ga wannan magana da aka faɗa, to yake nan ka bar layi. Wannan shine na gaskiyar. Kuma a gun Allah ma dama gaskiyar da ƙaryan ai a nan ta ƙare. In ka duba ka gani, malaman ilimi wanda suka yi bincike suka ce to ai dama wutan jahannama bakwai ne, aljanna takwas ce. Idan a nan ka saba ka ce ba bakwai ba ne, ka ce ba takwas ba ne, bakwai ne, to kana cikin wancan bakwai. Daga mutum ya saba ya zama kafiri, kaga dole wuta zai shiga. Ƙa'idan wuta bakwai, ƙa'idan aljanna takwas. To da aka zo wannan gefen aka tsaya, ko a gaskiya ko a ƙarya, Allah ya tace duk biyun ya haɗa ya ce hakan yake. Saba'atun wa saminuhum kalbuhum. Dama a daman sarkin guda uku ne, a hagun ɗin sarkin guda uku ne, nawa kenan? Shida. Sun je a hanya sun ɗauki mai kiwo guda ɗaya, bakwai. Shi ma kuma ya zo da karansa lamari, kuma nan kab ya ƙare, shi kenan su takwas ne. Ko da za ku rubuta sunayensu ku yi amfani da su, sunan bakwai ne, karen na takwas. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allimu auladakum Ashabul Kahfi, ku sanar da yaran ku fa suna Ashabul Kahfi. Ka kira yaron ka yana yi yana yi ya haddace. In yaro ya haddace suna Ashabul Kahfi, duk bala'i na duniya Allah zai kare shi. Eh, in dai ya san sunan shi kenan. Annabi ya ce allimu auladakum asma'un, ku yi ƙoƙari ku sanar da yaran ku suna Ashabul Kahfi nan, a rubuta yi guda bakwai nan, ɗanka ya haddace su, kuma ya haddace sunan karanta. Ba sai yaro yana tahi ɗin nan ka nema masa wani kariya ba, wannan sunan da yake kirjinsa to yana nan da kariya har tahin kiyama. Kowa ya ji ko? To wannan za ku gani, ban sani ba shi sawun ya kawo wannan hadisin ko kuma a can gaba ya kawo ko nan gaba zai kawo, to Allahu alam. Amma dai haka aka nuna mana guda bakwai ne daidai, kuma karan zihi ne na takwas. Me kake cewa? Ban duba riba ma sabatun saminu jumlatu.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
Walga ya musu rabbi alam, ubangiji shine masani bi iddatihim, da iddan mutanen Ashabul Kahfi, bakwan ne na takwas ne karen nasu, to Allah ya sani. Abinda malamai suka nuna suka ja baya da wannan magana, dan a gurin sarkin ma akwai mutane guda biyu wanda su da imanin su ai, amma ba a higa kogon da su ba, wanda suka rubuta Allah nan guda biyu suna nan, kogon ba a higa da su ba, to amma dai imanin suna tare da shi kuma sun yarda da su, kuma kafin su higa kogon sun tada wasu ne a kwance a ramin, Allah ya sani. Malamai suka ƙara bincike suka ce to wannan magana da ake nufin Allah ne ya san adadinsu, akwai wasu halittu ne mai rai a cikin kogon, su ma mutanen suka ƙaru, Allah ya bar wa kansa sani. Amma za mu yi ga shari'i, za ku ga sunayen. Sai mai shari'in ya ce maka da Tamlika da Mardunusa da Nainusa da Sarayulusa da Zununusa da Falaisa da Yunusa, wa huwa ra'i ne makiyayin, wa ya zama kalmin sunan karen nasa Kidimeri, wakila Hamranu, wakila Rayyanu. Ƙala ba'aruhum, wasu malaman suka ce da mu, allimu auladakum asma'i ashabul Ahlul Kahfi, ku yi ƙoƙari ku sanar da ‘'ya'yanku ba sunayen Ashabul Kahfi, fa innaha, ita wannan suna na Ashabul Kahfi, law katabta ala babi ɗari, da za ka rubuta a ƙofar gidanka, lam turak, har abada gobara ba zai ƙona gidan ba. Wa alal matayi, da za ka rubuta sunan Ashabul Kahfi a cikin kayanka na haja, lam yusrak, barawo ba zai ɗauka ba. Wa alal markabi, da za ku rubuta yi a cikin jirgin ruwa, lam tugurak, jirgin ba zai dilmiya ba. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas ya ce da mu, ka wasu asma'i ahl, kaga keɓe keɓen sunan Ashabul Kahfi, tamfawu litis'ata ayya, sunan Ashabul Kahfi yana amfani ga abubuwa guda tara. Liddalabi, ga nema, duk abin da kake nema to suna Ashabul Kahfi yana amfani. Wala harbu, ga gudu, in ka guje in dai da sunan Ashabul Kahfi ne yana amfani. Wala dabul hariki, da kashe lidabai hariki shine kashe gobara, in ana gobara tukutabu, a rubuta suna Ashabul Kahfi ala kirkatan, ga kyalle na tsimma, ba a takarda ba, a tsimma. Watar ma bi wasu dan nara, a yi ƙoƙari a jefa wannan sunan a tsakiyar wutan ta da da izinin Allah zaka ji hu kaman ruwa ka zuba zai mutu. To saboda haka sai ku wai ba sai ran gobe nan zaka rubuta ba, sai ka nemi tsimman ka rubuta sunan ka ajiye. Diran da ake gobara sai ka ce don Allah wannan tsimman ajiye, a jefa shi a wutan, ana jefa yi kenan an huta da sa ruwa, da izinin Allah za ga kuma wutan ta mutu. Wali buƙala adabali, idan yaro yana jinjiri yana kuka, to a rubuta suna Ashabul Kahfi kamar laya a ɗaura masa zai daina. Wala ma idan an yi zazzaɓi ya ki ɗaukewa, a rubuta suna Ashabul Kahfi a ba mutum ya sha, kwa masa laya da shi. Wali sadai, jiri in ya ki ɗaukewa, in jiri ne to tashaddu ala arudu la aymani, idan aka yi laya a ɗora masa anan, in dai jiri ne anan, to Allah ya da jirin zai ɗauke hannun dama. Wali ummu subyani, ga uwar yara shine kyanda, shi ma ɗora yaro a hannunsa na dama. Walin rukubi bil barri, in mutum zai hau mota ko jirgi ya abin nan ko abin da dai za a hau su doke su mai in dai a sararin daji ne, to abin hawan da aka ɗora Ashabul Kahfi ba za a yi haɗari ba insha Allah. Wal bari, idan a kogi ne a jirgin ruwa aka sa Ashabul Kahfi, hima jirgin ba zai lime ba. Wali hibdil mali, idan kana so Allah ya kiyaye ma dukiyarka, to rubuta Ashabul Kahfi a cikin dukiyar naka ka ajiye. In Allah ya da ko miliyan 1000 ne barawo bai sai zai ɗauke ma wannan dukiyar ba. Wali nimayil aqali, idan kana so Allah ya ƙara maka hankali, to a rubuta mutum Ashabul Kahfi sunayen ya sha. Wa najatul asimina, kuma in dai ka yato zunubi ma wannan Allah zai tsere da kai, zaka ka rage saban Allah. To Abdullahi da Abbas ya ce sunayen kun ji ababen da suke amfana, banda ma abin da bai faɗa ba.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Fala tumari, ku daina jayayya, fihim, daga cikin wayannan bayan Allah na Ashabul Kahfi, Illa mira'an, sai dai ku yi jayayya zahiran mabayyani, bima anzala alayka, da abin da aka sauke a gare ka. Wala tastafti, ku daina neman fatawa, fihim, daga cikin su, tadabul hutiya, neman fatawa, minhum, daga cikin su, min ahlil kitabi, yahudu, kar ku je gun yahuda ku ce su ba ku labarin Ashabul Kahfi ahadan ko ɗaya. Wasa alahu ahlul Makka, sai mutanen Makka suka tambaye annabi an kabaru ahlul kahfi, yaya labarin ma'abota wannan kogo? Fa qala, ya ce akbaruhum bihi gadan. Annabi ya ce gobe zan ba ku labari. Walam yakun insha Allah, hine bai ce insha Allah ba, Allah ya manta da ya fa nazala, sai ayan ta sauka.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in, kada ka gaya wani abu, li ajali, ai saboda dalilin wani abu, inni fa'ilu zalika, ce ni zan aikata abu kaza, gadan gobe, ai fi ma yasa kabilu min zamani, cikin abin da ya gabata na zamani, gobe zan yi kaza, kar ka faɗa haka. Illa an yasha Allah, ka ce in Allah ya yarda, ai illa murtabisan, ka cuɗanya, bi mashiyati Allah ta'ala, da nufin Allah, bi an taqulu, ka ce insha Allah. Duk wanda ya ce insha Allah, to haka ake so. Ko mutum ne kuna fira, ka ce insha Allah. Amma dai ka ce in baka ce insha Allah ɗin nan ba, to Allah zai iya jarraban ka, kamar yadda ya zo a cikin Ruhul Bayani. A Ruhul Bayani ya zo akan wannan ayar, duk wanda ya duba wannan guri zai gani. Wani mutum ne zai je sai jaki. Jakin kuma inda ake sai da su juji ne, wani juji ne, akan jujin ake tara jakuna. Ga kuɗin sa aljihu, sai zai game da wani ya ce, wane na za ka? Ya ce zan je sai jaki. A ina? Ya ce a can jujin da ake tara. Ka ce insha Allah. Ya ce a ba da buƙata insha Allah. Na san jaki suna juji, kuɗi na yana aljihu, to me yasa nake buƙata wani insha Allah? La hajata li an yaqulu insha Allah. Ya ce ba sai na ce insha Allah. Ya ce dai buƙatar insha Allah ba shi da shi. Aka ce me dalili? Ya ce to jaki dai na san suna juji, kuɗi na kuma yana aljihu, to me zan ce insha Allah? Kuɗin ba wani matsala ai. Shi kenan ana cikin haka Allah ya ko barayi suka ƙwace kuɗin. Bai je can ba. Sai ya dawo. Ya ce wani ka sayi jakin? Ya ce insha Allah ban siya ba. Ya ce insha Allah ban siya ba. Wato insha Allah din ya zama dole. Yana faɗin haka barayin suka yi dariya suka ce ga kuɗinka. Eh, da ya ce insha Allah ban siya, yake nan ma ka ɗau kuɗin haka bai. Ai barayin suna kusa suna jin sa. Wuya. Shi bai ce insha Allah, wai da ya dawo ya ce kai da aka ce baka sayi jaki ai sai ka ce ban siya ba, to insha Allah ɗin da ya horu ya ce insha Allah ban siya ba. Daga nan barayin suka yi murmuri aka bayi kuɗin sa, aka ce to yanzu ka yarda da insha Allah ai. Idan ya ce insha Allah ban siya ba, sai ta amfani wancan ma kamar cewa insha Allah zan siya. To kun ji, Allah ya gane da mu. Eh, kar mutum ba zai ce Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wata rana ya ce a wannan daren na yau zan sadu da mata 100, kuma duk sai sun ɗau ciki, kuma duk sai sun aifa min da ‘ya'ya maza mayaƙa. Sai almajirin sai ya ce annabin Allah ka ce insha Allah. Wani ruwayan an ce bai ji ba, wani ruwayan an ce a'a dai tunanin sai ya rinjara, wani ruwayan dai an ce Allah ne manta da yi bai faɗa ba. To dai insha Allah ɗin dai bai zo, amma annabin Allah ba za mu ce bai faɗa ba. Ba za a ce ba da gangan ya faɗa ba, ko a ce mantar da yi aka yi kamar yadda aka mantar da sayyidina Rasulullahi ko dai mu ce bai ji ba.
Sallallahu alaihi.
Yake nan a daren ya sadu da mata 100n, a 100n ba wadda ta ɗau ciki, ɗayan da ta ɗau ciki ma tsakin rabin mutum ta haifa, abin da ake nufin Allah bai yadda ba a 100n ma kenan. To saboda haka duk abin da za ka yi a rayuwanka, in dai abu za ka yi gobe ko an jima, kar ku manta da insha Allah. Kuma duk abin na alkhairi, ka ci abinci ne ko ruwa, ka ce alhamdulillah. Kuma duk abin da za ka yi ka ce bismillah. Idan kai magana mai kyau ko mara kyau ka ce astaghfirullah. Kuma idan ka ga abin mamaki ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan masifa ya tunkaro ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kar mutum la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ya rabu da harshen ka. Duk rigimar da mutane suke, ka dinga wannan azuci. Idan kai hiru ba ka hira, ka dinga la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
Idan mutane suna hiran duniya ka sun koyar da kanka kasa ka dinga la ilaha illallah Muhammad, in ya zauna a zuciyarka to ko bakin baya yi, ƙirjin zai dinga yi. Kuma ran da mutuwa ta zo ba sai ka tuna da ita ba, ita hailala ce za ta tuna da kai. To kar mutum ya rabu da la ilaha illallah Muhammad, duk in kai shiru ya zama shine a bakin ka kai tai. Eh, amma duk wanda zai ya zo mutuwa zai tuna ya faɗa hailala, to ko za ka neme ta ma za ka rasa ta, ba za ta amfane ka a wannan lokacin ba, don lokacin da za ka neme ta ta gudu. To wannan kar ku saki. Wannan bayanai da na gaya muku kuma ya zo cikin wato Tambihul Gafilina.
وذكر ربك إذا نسيت.
Allah ya ce wa zakur, ambaci ubangijinka, mashiyatu muta'allaqan biya idza ko da kamanta ay ta'allaqu biya, wanda ya ta'allaq wa yakunu zakaraha ba ko da bayan kamanta ka tuna da ita, ka zikir ya mala qauli, kamar yadda zaka faɗa tare da qaulin. Qala al-Hasan wa ghairihi ma dama fil majlis, in dai kai magana baka ce insha Allah ba, in ji mala Hasan Basri ya ce in dai a majalisin kake ko mun tuna ka da aka samu ka ce insha Allah din, to yi kenan kamar dama da farko ka faɗa ne. Wa qul ase
وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Wa qul, ka ce a sai ya yanzunta an ya hadiya ni rabi, ubangiji na zai shirye da ni, liya qaraba min hadha, ga mafi kusanci da wannan, min kabar ne na Ahlul Kahfi, na labarin ma'abuta Ashabul Kahfi, fi dalalatin, cikin shiryarwa, ala nubuwati, ga annabci na, rashadan shine shirya, ai hidayatan. Wa qad fa'ala la haqiqa Allah ya aikata wannan ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wala bisu
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Wala bisu fi kabihim, haqiqa sun zauna a kogonsu salasa miyatin, shekara 100. A nan kuma dalilin da ya za aka ce ba a ce wala bisu fi kafi ba, fi kafihim, a kogonsu. Me yasa aka dangana musu aka ce i ko gida ne na nan duniya an kaɗan daɗe a ciki kana cewa gidana, to bare su dama kogon ma nan ne gun zaman su, kuma nan ne kabarin su, a nan ma Allah zai tada su. To yi ne Allah ya ce kogon ma ya zama nasu, kafihim kogon su. Bitanwini da faɗuwa, miyatin din da faɗuwa, sani na shekaru, adabi ne na bayani li salasa miyatin. Wa hadhihi sanawanu, wayannan shekaru na salasa miyata inda ahal kitabi agun yahudu ne, agun yahudu ne shekara 300, saboda su yahudawa shamsiya suna bin kalanda. Kaji kalanda da kake gani shamsiya rana ce, wata zidul kamariya, amma idan ɓangaren wata ne zai karu alaiha fiye da haka. Inda al'arabi agun larabawa tis'a sinina, ana ƙara shekaru 9. Wa qad zakartu fi qawli, kuma haƙiƙa an yi ambato cikin faɗansa. To mu yi bincike akan hakan mu gani me dalilin da in na rana ne shekarun 300, amma in na wata ne shekara 309 ɗin, me ake nufi da haka?